Allah ya rubuta duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ya zuwa ƙarshen ta da shekara 50,000 kafin Allah ya duniya. Shekara 50,000 Allah ya rubuta komi, duk abin da zai faru. Kaga ga ka da jari, ga wani a damanka da bula, ga wani ana kaza, Allah ya riga ya rubuta kafin ka zo ka zauna. Yanzu na ga Malam Gambo, Alhaji Gambo, takardu a hannun shi. Ba mamaki da asar bai san wa zai kawo mai takardar ba, bai sani ba. Yanzu aka kawo takardar tambayoyi, ni ban san wace tambaya ce ba a yanzu. Allah ya san wace amsa zan bada, me ke rubuce, me zai biyo ba, duk wannan a riga wuce. Ka sallama ma al'amarin Allah. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Sai ce wa fi anfusikum, a karan kawunan ku. Ka duba a karan kanka, ai zaka gane girman Allah. Idan aka ce dan adam ya bi Allah, kaji mutum yana cewa a'a, abun akwai kaza. Allah da ya ce ai ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta bai fi cancan. Wai ka san wani abu da zai baka mamaki? A jikinka wani abu yana faruwa, sai daga baya ka gane. Wani zai ce rishin laya, ba rishin laya ba. Farcen ka yaushe ke fitowa? Sai ka ji wani na kadawa zai wuce, sai kai haka, kai zo yayi yawa, baka san yaushe fito ba. Haka ne gashi akan ka, sai kai haka ko ka duba madubi ka gani yaushe yake fitowa, baka sani ba. Wani lokaci sai mutum ya duba ya ce ya kai na rami ne, ban da labari. Ba ya da labarin ya rami. A jikinka ne kiba take, baka san yaushe kai kiba ba. Sai an zo an yi tahiyya kawai da kai baka saba, sai ka ji ce wannan lahiya lahiya lau, jikinka ne kai baka sani ba. Haka rayuwa take. Mace ke iya ɗaukan juna biyu, bata san ta ɗauki juna biyu sai lokacin da ta fara laulayi. Yanzu kai da ka zo duniya kana goron ka, tafiya sai tafiya, ka zo kai aure, sai ka ga cewa wata rana an samu juna biyu, an aihu, an yi kaza, an yi kaza, sai ka ji ana yo wannan da ya zo kuma fa ko auta ne, sai ka ce a wannan jika ne. Wai yanzu kai ne hadda jika? Kwarai ko kai ne hadda jika. Kuma an yi lokacin da kake koyon tahiya, an yi lokacin da kai kake koyon tahiya, yanzu kuma kai ne hadda jika. Haka rayuwar take. Allah ya ce wa fi anfusikum, in ka duba a rayuwarka zaka akwai abubuwan ban mamaki a karan kawunan ku. Allah ya ce afala tubsirun, ba za ku lura ba? Sai ya ce wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Allah ya ce daga sama ne arzikin ku yake zuwa.